Masu sauraro, Pretty Girl ta zo muku da ci gaban labarin zaman hostel kashi na 5. Mun tsaya nan inda Munira ta tunkuyar da kanta ƙasa gami da tuna abin da ke jikinta. Da sauri ta girgiza mishi kai sannan ta ce, "Ba sai na cire hijab ba, me zan dafa maka?" Bata ƙarasa maganar ba ya sa hannu ya tattaro hijabinta. Matsa jikinta ta a guri ɗaya haɗe da kama hijabin tana faɗin, "Kar ka cire min, sanyi nake ji sosai, bana da lafiya." Dariya ta bashi, hannu ya sa ya ɗauke ta cak ya sama da ita. Yana faɗin, "Mu je na baki magani, zaki daina jin sanyi." Mutsu mutsu take, amma ina ya ƙi sauke ta, ɗaki ya dire ta tsakiyan gado. Lanƙwasa ƙafafunta ta yi haɗe da rufe su da hijab. Kallon shi ta sannan ta ce, "Me zan dafa maka?" Zama ya kusa da ita yana faɗin, "Ai yanzu babu maganar girki. Ke da baki da lafiya, jinyan ki ya kamata na yi. Kin ce sanyi kike ji, ni kuma zafi nake ji." Tashi ya cire kayan jikin shi, daga shi sai boxer kawai. Kawar da fuskar ta gefe ta yi, a zuciyarta tana faɗin, "Ni kan yau na shiga uku." Cire mata hijab da yayi shi ya dawo da ita daga tunanin da take yi. Ƙare mata kallo yake, ƙafafunta haɗe suke guri ɗaya, sai saka hannunta take tana jan rigarta, amma duk da haka babu abin da rigan ke rufe mata. Idon shi ne ya sauka a bobs ɗinta, babu abin da rigan ke ɓoyewa da yake bata sa bra ba. Hatta nipple ɗinta yana ganin yadda ya kumburo ta cikin riga. Kitson da ke kanta ne ya sauka a gadon bayanta. Tuni ya ji wani irin feeling na fusgar shi. Matsawa ya kusa da ita game da yi mata magana a kunne kamar yana raɗa. "Munira, what are you hiding from me?" Hannun shi kuma yana shafa ƙafafuwanta. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Nothing." Harshe ya sa yana lasan kunnenta haɗe da ci gaba da yi mata magana cikin raɗa, wanda ni ma ban san me yake ce mata ba. Rungume take a ƙirjin shi, a hankali ta ɗago fuskar ta suka haɗa ido. Da sauri ta mai da kanta ƙasa a ƙirjin shi ta ɓoye fuskarta. Shafa bayanta yake yana faɗin, "Allah ya miki albarka Munira. Tabbas na yi dacen mata ta gurin gado. Ba ni da matsala domin ta san sirrin gado." Kiran sallar la'asar ya katse su. Bayan yayi wanka ya fita zuwa masallaci, ita ma wanka ta ta shiga kicin, kafin ya dawo jollof ɗin spaghetti ta yi wanda ya ji green pepper da hanta da sauran vegetables. Salma na hango sanye cikin riga da skirt ta atamfa, fuskarta ta sha makeup. Nabila ce zaune a gefenta, ita ma riga da skirt ne a jikinta. Danna wayar da take tana smiling, da alama chatting take. "Nabila, ni kam na ce ina Karima?" Mai da hankalinta ta yi gurin Salma sannan ta ce, "Ke ma dai kina son wahalar da bakinki wurin tambayar Karima. Sanin kanki ne babu abin da ta sa a gaba sai yawo." Dariya Salma ta yi sannan ta ce, "Yau kuma ina ta ce za ta je?" Tashi Nabila ta zauna tana faɗin, "Wai gidan anti ta ce za ta kwana." Aiko tana gama faɗan haka Munira ta ce mata, "Ko dai gurin saurayinki, dan jiya ina ji kina waya." Ƙarasa maganar ta da cewa, "Kin san Munira ita free take." Dariya Salma ta sannan ta ce, "Ita me ta ce mata?" "Bata ce mata komai ba, ficewa ta tana ce min ta tafi." Dariya Salma ta sannan ta ce, "Ku bar ta ta yi life ɗinta, rayuwarta ce, kowa na da daman yin abin da yake so." Tashi ta yi ta dawo kusa da Nabila, zama ta haɗe da buɗe jakarta ta ciro kuɗi. "Babe, gashi 4K ne, ki ɗau 20 ki ba ma Munira 20." "Ehe, abun da kenan," Nabila ta ce, haɗe da hugging ɗin Salma, tana faɗin, "Har 20? Thank you so much, baby." Handbag ɗinta ta ɗauka, ta wurga kuɗin ciki, sannan ta mai da bag ɗin cikin trolley. Kulle trolley ɗin ta haɗe da cire key ɗin. Hannu Salma ta riƙe tana faɗin, "Salma, irin hakan nan nake so, yanda za a na fataka da kuɗi." Dariya Salma ta yi, "Kafin na ce wani abu, ba na hannunki mu tafa 'yar gari." Hannu ta bata suka tafa haɗe da kwashewa da dariya. Ƙarfe 5:30 na yamma na hango Munira a waje gurin gate tana tsaye, sanye cikin hijabi ɗinta wanda yake har ƙasa. Wayar ta ɗauko a cikin wallet ɗinta game da kiran Mansur. Ringing biyu wayar ta ya ɗauka. "Baby boy, ni kam gani na fito waje ina jiran ka. Wallahi tsoron cikin gidan nake. Gani nan ƙarasowa kalbi na kusa." Tana kashe wayar ta samu guri ta zauna gefen flowers ɗin da ke gurin. Akwai gurin zama. Fito da wayar ta ta fara game. Wata Benz ce black and color with tinted glass ta shigo street ɗin su Munira. Gaba da inda Munira take zaune motar ta faka. Karima na gani zaune a cikin motar tare da wani sugar daddy wanda akalla zai yi sa'an babanta ko ma ya girme shi. Ta madubi take kallon Munira tana faɗin, "Wallahi da gaske Munira ce. To me take yi a nan?" Sugar daddy ɗin ne na ji ya ce, "Karima, ki fita ki yi mata magana tunda kin san ta. Amma kin san na yi parking a nan, ai ba shi da amfani." Dafa shoulder ɗin shi ta sannan ta ce, "Ka yi haƙuri sugar. Ba na son ta san na ganta, shi yasa ban fita ba." Bata ƙarasa maganan ba motar Mansur ta tsaya. Fitowa ya game da ƙarasowa inda Munira take. Ita ma miƙewa tsaye ta yi sannan ta ce mishi, "Mu tafi ko?" Murmushi ya mata sannan ya ce, "Eh, amma kafin nan spaghetti da kika dafa ya ragu ko?" Ɗaga mishi kai ta yi sannan ta ce, "Eh, ya rage. Please ɗauko min na tafi da shi." Ba ta fuska ta yi kamar za ta yi kuka sannan ta ce, "Baby, wallahi na gaji, ban son na sake komawa ciki.
Hannu ya sa ya ɗauke ta cak ya ajiye ta a mota, sannan ya ce, "Bari in shiga na ɗauko abincin." Duk abin da ya faru a idon Karima, amma bata ji abin da suke cewa ba. Kallon su take ko ƙiftawa ba ta yi. A zuciyarta tana faɗin, wato gidan saurayinta take zuwa a State Locus. Sai an jima a hostel ta nuna mana tafi kowa hankali. Kowa dai ɗan iskan kanshi ne dama. Tana zaune a motar har Mansur ya fito suka wuce. Sai da ta ga sun wuce sannan ita ma suka bar gurin. Can gaba da gidan su Munira, Karima da Sugar Daddy ɗinta suka sauka. Hira suke har suka ƙarasa hostel. Kallon shi take zuciyarta cike da ƙaunar shi, shi ma kallon ta yake. A hankali ta furta, "Baby, ka ce min Monday za ka tafi." Murmushi ya haɗe da riƙe hannunta sannan ya ce, "Kar ki damu ƙalbi. Zuwa gobe za a yi miki bayanin komai, ki kwantar da hankalinki." Tom, Allah ya kai mu goben. Kayan wankin ta ɗauko a bayan motar shi. Da yake fitan da ya ɗazu ta zauna jiran shi, kayan nata ya je ya ɗauko mata. Ko da ta shigo room ɗinsu gani ta duk suna sallah. Da yake an kira sallar magriba, ita ma fita ta ta ɗauro alwala, sallah ta yi, sannan ta janyo trolley ta fara shirya kayanta. Salma ce ta ce, "Munira, ya kike ɗaura fuska tunda kika dawo?" Kamar ba za ta yi magana ba sai ta ce, "Babu komai." Nabila ce ta ce, "Ke fa haka daman kike, ana zaune lafiya da ke sai ki fara kumbure kumburen fuska." Dariya Munira ta yi. "Munira kenan. Kawai dai kina haɗa fuska ki ne don kar mu tambaye ki ina kika je. To wallahi sai kin faɗa min inda kika je, how many hours da kika fita taɗi nan nan sai yanzu zaki dawo." Nabila ce ta amsa maganar da cewa, "Ai kan maganar ki haka take, Salma." Salma ce ta sake cewa, "Munira, na ce ina kika je ne?" Rasa me za ta ce mata ta yi, sai can dabara ya faɗo mata. Ta yi saurin cewa, "Na je gida ne. A gida ya aje ni, sai ɗazu ya ɗauko ni, daga nan muka biya na amsa kayana." "Oh, abin da kenan," Salma ta ce. Karima ce ta shigo ɗakin haɗe da yin sallama. Amsa sallama suka, murmushi ɗauke a fuskar da ta miƙa ma Salma leda tana faɗin, "Ga ice cream na siyo muku." Amsa Salma ta haɗe da ba ma kowa nashi. Komawa ta ta zauna tana faɗin, "Hajiya Karima, mun gode fa. Wai ina kika je ne? Ke zan tambaya ina kika je, ke da baki kwana hostel ba. Munira da Nabila sun ce a Babalan kika kwana. Ni kam na san baki da ƙawa da kike shiri da ita a Babalan. Bayan Ashanti kuma kun yi faɗa." Murmushi Salma ta yi sannan ta ce, "Ba a nan na kwana ba, a gurin Safna na kwana." Ƙarasa magana ta da cewa, "Amma ke a ina kika kwana jiya?" Munira ce ta ce, "Gidan saurayinta ta kwana, dan na ji da tana waya before yesterday. Da na tambaye ta ina za ta je sai ta ce min gidan friends ɗinta, or sister ɗinta ta ce min ma oho." Tsaki Karima ta yi sannan ta ce, "Idan gidan saurayina na kwana sai menene? Ke ma ɗin ai ɗazu na ganki a State Locus, ke da wani har ɗaukar ki ya sa ki a mota. A wani gida kuka fito?" Dafa shalla ɗin Nabila ta tana faɗin, "Nabila, ina Munira ta ce muku za ta je ɗazu?" Shiru Nabila ta yi kamar ba za ta yi magana ba, sai dai ta ce, "Hira ta fita, saurayinta ne ya zo." "Good. Wane time ta dawo?" "Gab da magariba." Murmushi Karima ta yi sannan ta ce, "Hira a cikin school shine za a kai kusan magariba?" Ita dai Salma kallon su take, zuciyarta na saƙa mata abubuwa iri-iri. Munira kasa magana ta yi bayan kallon Karima da take yi. Karima ce ta ce, "Salma da Munira ta dawo ina ta ce muku ta je?" Ya tsina fuska Salma ta yi sannan ta ce, "Gidansu ta ce ta je." Dariya ta yi ta ce, "To wallahi babu wani gidansu da ta je. Ta bi saurayinta gidan shi ne da ke State Locus." Zaro ido Nabila ta yi sannan ta ce, "Tabɗijan." Salma ce ta ce, "Munira, ya kika yi shiru haka ne?" Karima ce ta ce, "A masifan Munira har na isa na yi mata sharri ta bi saurayinta gidan shi sannan ta min shiru, ai kuma kun san hakan ba zai taɓa faruwa ba. Abin da ya sa kuka ga na nuna mata na ganta saboda na gaji da halinta. Sai ta dinga nuna kamar ta fi kowa tsoron Allah, tana faman faɗa wa mutane fear and fear Allah, ashe ita ma duk jirgi ɗaya ya kwaso mu." Hawaye ne ya fara zarya idon Munira, a zuciyarta ta furta, "Ba iskanci ne ba, da aure na ai." Tashi ta ta faɗa bed haɗe da fashewa da kuka mai ƙarfi. Kallon kallo suke yi dukansu suka nufi gurinta. To masu sauraro, a nan zan tsaya da karanta wannan littafi saboda kasancewar lokaci. Domin samun ƙayatattun littattafai na, za ku iya yin searching ɗin channel ɗina da ke kan YouTube na MSEPT.